Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 320. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai shine a har-harin Husi kuma ma dai akan Amurka. Har-harar da suka hargitsa Isra'ila suka sababa miliyoyin mutane guduwa. Mutanen fa sun zo da salon da kamar da muga muku a group, Trump da kansa ya ce Husi hatsari ne. Abin da ya girgiza Amurka. Mutanen sun sake shigo da sabon makami cikin fagen, kuma sun ƙara gargaɗar Isra'ila da Amurka, suna masu ƙalubalantar su. Ba shakka Husi sun zama barazana ga 'yan mamaya. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine matsin lambar Isra'ila ga Hamas, wanda wannan wani mataki ne wanda Amurka, Isra'ila ne take so ta ɗauka domin biyan bukatun Trump na tashin Falasɗina daga Gaza. Inda a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala za mu ji yanda wato wata tawaga suka fito suke zanga-zanga da sunan Falasɗinawa da nufin Hamas su ajiye hukunci, su ajiye iko da zirin Gaza, su fice su bar ƙasar bisa yadda daidai da abin da Isra'ila ta buƙata. Abin tambaya anan shine, su waye suka huro musu wutar wannan barazana? Ga dukkan alamu dai waɗannan mutane 'yan kwangila ne, sojojin haya ne. Wane ne ya ɗauke su haya? Sojojin hayar Isra'ila ne ko sojojin haya ne daga maƙiya na cikin gida? Za a iya kawo ƙarshen yaƙin Gaza a irin wannan yanayin da Hamas ta jajirce akan bakanta, Isra'ila da Amurka suka jajirce akan bakansu, kowanne yana so a biya masa buƙatarsa sannan a dakatar da yaƙin, alhalin buƙatun nasu sun ci karo da juna? Kashe jagororin Hamas waɗanda wato a kwanakin nan Isra'ila ta na ƙarshe ƙarshen su a Sheikh Alƙanu, ɗaya daga cikin manya-manyan jagororin Hamas wanda shine kakaki mai magana da yawan Hamas, ba Abu Ubaida mai magana da bataliyar a ƙasan ba, Allah ya tsare shi. Wato muna magana akan mai magana da yawun Hamas baki ɗaya wanda suka halaka shi a wani hari da suka kai ta jiragen sama. Shin wannan dalili ne akan nasarar Isra'ila da kuma kawo ƙarshen 'yan gwagwarmaya a Gabas ta Tsakiya? Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah. Sai dai gabanin mu kutsa cikin shirin, ga sanarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Da farko muna godiya ga ɗaukacin 'yan uwa waɗanda suka tallafa marayu da masu ƙaramin ƙarfi a cikin wannan gidauniya, suke kuma ƙara tallafa a duk lokacin da muka fito muka nema. Domin akwai waɗanda muka fahimci suna maimaitawa bayan sun bada. Ubangiji muke roƙo duka Allah ya saka muku da alkhairi, ya saka a cikin mizanin kyawawan ayyukanku. Na biyu, muna ƙara jaddadawa 'yan uwa cewa muna da ƙudiri yanzu dai duka duka kwanakin da suka rage mana kwanaki ne ba su wuce 4 ba. Muna da ƙudirin ba su wuce kwanaki 3 ba. Yau in an kai azumi 27, duka bai wuce kwanaki 3 ya rage mana ba a Ramadana. Muna da ƙudiri kamar haka: ƙudirin farko, rabawa marayu abincin sallah har ma da naman sallah. Ƙudiri na biyu, muna sa ran yi musu ɗinki. Ƙudiri na uku, muna da wani ƙudirin na ci gaba da ciyar da waɗannan marayun ba ma a cikin watan Ramadana ba. Duka waɗannan ƙudiri da suke gabanmu muna buƙatar kuɗaɗe wadatattu. Zuwa yanzu a cikin asusunmu muna da kimanin naira 400,000 da 'yan kai, wanda in muka haɗa da abubuwan da muka kashe a baya daga farkon Ramadana da lokacin da muka fara wannan shelanta zuwa yanzu, an saka tallafi a cikin wannan asusun sama da naira miliyan 2. Duka waɗannan kuɗaɗe da kuke sakawa, kuna ganin yadda muke cirewa a je a siya wa marayu abinci a raba musu, yayin da wasu ake tura musu kuɗaɗe. Abu na uku, muna ƙara jaddada 'yan uwa cewa wannan aiki ne na amana, aiki ne na wakilci tsakaninmu da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Duk wanda zai saka tallafi a cikin wannan gidauniya ya kaddara cewa ya saka ko dai a aljihun wani maraya ko a aljihun wani mai ƙaramin ƙarfi. Billahi azim, wasu abubuwan ba za su faɗi ba, akwai abubuwan da ba za mu iya fitowa mu ce mun taimakawa wane da wane ba, saboda yawan mabukata din da kuma yanayin da muke tsanta kanmu na yawaituwar waɗanda suke buƙata. Da abin da aka fito aka ce za a shelanta a social media, mutane suna biye da mu. Duk wanda ya san da wani wahalalle, galibi za ka ga yana turo shi ne, to fa ga inda ake yin taimakon nan. Wannan ya sa mabukatan sun yawa. In ka ba mutum ɗaya, mutum biyu, to fa mutum 10 ne za su taso ma, saboda yanayin da al'ummar mu suke ciki. Kuma wannan tallafi da kuke bayarwa yana tabbatar muku yana tasiri sosai wajen ragewa mutane raɗaɗi, yana ragewa sosai da sosai, domin kuwa da yawa daga cikin waɗanda muke tallafa, wallahi albarkacin wannan gidauniya suke samun abin da za su ci. Waɗanda suka gaya mana ba don wannan gidauniyar tamu ba, ba su sa ran cin shinkafa a watan Ramadana ba, saboda tsananin talauci da suke fama da shi.
Ana cikin yanayin da duk wanda ya ɗauki kuɗinsa ya saka a irin wannan gidauniya ta mu ce ko ma wacce ce daga cikin gidauniyoyin da kuke kyautata zaton cewa sako zai isa, to insha Allahu ta'ala wannan zai taimaka society mun rage wato raɗaɗi ga al'umma game da mawuyancin halin da ake ciki. Idan muka tsaya muka nazarci yanayin da ƙasa take ciki yanzu fa, ba maganar maraya ake ba wanda ba shi da yanda zai fita ya nema, ba maganar miskini ake ba wanda yake fama, ba maganar gajiyayye mara lafiya, a'a, mai ƙarfin da yake fita kasuwa an ka ɗauka ka bashi so yake, saboda ya fita ya dawo bai samu ba saboda mugun yanayi da al'umma take ciki. To gaskiya muna ƙara faɗakar da waɗanda Allah ya horewa su fitar da dukiya su ce fi sabilillah. Duka ayoyin Alƙur'ani, Ƙur'ani cike yake da kwaɗaitarwa akan a ciyar. A cike yake Ƙur'ani, ciki da waje Ƙur'ani na ta kwaɗaitarwa da a ciyar, a ciyar, a ciyar, tare da narko ga wanda yake da shi ya ƙi fitar da dukiyarsa. Dukiya duka ta Allah ce. Allah ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, ko ba su daga dukiya Allah da ya baku. Kuma in kun bana din, Allah ya ce bata tafi a banza ba, ce wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah yana karɓa sai ya shimfiɗa, ma'ana in ya karɓa ɗaya zai maida maka dubun abin da ya karɓa subhanahu wataala. Ta inda zai mayar ma ɗin, ta iya a cikin lafiyarka ne, ta iya a cikin arzikinka ne, ta iya a lahirarka ne, ta iya a cikin zaman lafiyarka ne. Wasu musibu sun tunkaro ka, ta dalilin wannan abu da ka ɗauka ka ba da fi sabilillah, sai Ubangiji ya kaɗe maka. Wani abin mamaki, duk da irin yadda muke sakin lambobi, sai ka wasu suna magana cewa su ba ma su taɓa ganin lambar asusu ba. Da yawa suna cewa su ba ma su taɓa gani ba, suna so su sako to amma ba su gani ba, yayin da wani ma bai ma sani ba sai a wani bidiyo zai ci karo, saboda an yawa kuma wasu bidiyoyin ba sa samun sa. To ga waɗanda suke so su samu wato lambar asusun mu, suna iya duba a ɓangaren comment section. Ku duba comment section inda kake iya ƙarin bayani, nan ne ɓangaren comment section, zaka ga lambobin asusun mu guda biyu a comment na farko suna nan, za mu pin ɗinsu ta yanda ba zai wuce ba. Za ka je can ka kwafa a comment section, comment na farko za ga mun rubuta mana asusun mu guda biyu. Asusu na farko First Bank mai lambobi 20 19 25 44 12, sai asusun mu na biyu mai lambobi a Jaiz Bank ne mai lambobi 000 43 23 691. Duka asusun sunan su Abubakar Zubairu. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa mu dace, ya sa mu da ku gaba ɗaya mu haɗu a cikin ladan, ya sa mu cikin wanda ake gafarta zunuban su, ake ɗaukaka darajar su albarkacin taimakon waninsu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Dakarun Yaman sun zame wa Amurka ƙarfen ƙafa duk da irin ruwan wuta da Amurka ke yi a kan Yaman, musamman a yankin Sa'ada, inda Amurka ɗin ke aikawa da jiragen yaƙi tana yin ruwan wuta a kan fararen hula da wasu sassa da take kirari sassa ne na cibiyoyin dakarun Yaman. Duk da haka dakarun Yaman sun zame wa Amurka alaƙaƙai, sun zame mata tamkar wasu aljanu da ake harbin wuta da wuta. In ka harbi aljani da bindiga, aikin banza kai, ka harbi wuta da wuta ne, kamar ka ɗebi ruwa ne ka watsa ruwa, babu abin da hakan zai ba da na wata fa'ida. Haka Husi suka nuna wa Amurka, a yi lugudan wutar, a yi kashe-kashen, a yi abin da aka yi, sai dai ka ji washe gari 'yan awanni tsakani sun ƙara harba miyagun rokoki akan Isra'ila. A halin da ake ciki yanzu, miliyoyin Isra'ilawa na cikin rashin aminci wanda ya haɗa tsakanin kudancin Kudus, a gabashin Kudus da ainihin wato birnin Tel Aviv da tsakiyar Isra'ila, saboda miyagun rokoki da Husi suke ta aikawa. Mun ji labarin cewa wasu daga cikin Yahudawa sun ji raunuka sakamakon turereniya. Wannan ƙaryayyaki ne, domin kuwa suna ƙoƙari su ɓoye abin kunya su ne. Ba da jimawa ba, in ba ku manta ba, muka ce muku wasu bayanai sun fito na sirri cewa an kashe sojojin Isra'ila, an raunata wasu a Syria sakamakon kutsa wasu yankuna da suke ƙoƙarin mamayewa da suka yi a kudancin Syria din. Mutanen ƙauyukan suka da ke ɗauke da makamai suka afka musu, aka gumurzu. Babu abin da suka iya fitawa sai na an kashe su waɗannan mutane, suka ce sun kashe 'yan ta'adda. To amma su ɗin sun ɓoye nasu a sararin. Rahotanni sun tabbatar da an kashe musu dakaru, an ainihin raunata musu wasu, sun tafka asarori a gun, amma suke ɓoyewa. Da haka duk abin da yake faruwa a Tel Aviv, gaskiya akwai abin da suke faruwa, amma Isra'ila tana ɓoya, domin a baya mun gaya muku ko hoto ba sa bari a ɗauka. A taƙaice dai, da shaidar kafafen yaɗa labaran Isra'ila, birnin Tel Aviv ya cika da kukan siren, wato jiniyar gargaɗi ko ina. Mutane na ta guje-guje suna ƙauracewa mahallansu, babu aminci. Haka zalika dakarun Husi din sun sanar da kai hari filin jirgin saman Ben Gurion a lokuta mabambanta a daga jiya zuwa yau cikin awanni 44. Ina zaton har-haren sun kai tsakanin biyu da Sau uku kullum ta Allah kusan abin da yake faruwa kenan. Wani abin mamaki, Husi ɗin sun shigo da sabuwar roka wacce ba waccan da Palestine 2 da suka saba harbawa. Almuhim, har-haren sun yi ɓanna, amma Isra'ila tana ɓoyewa, ba za su taɓa barin a san me yake faruwa, domin ko hoto ba sa bari a ɗauka, sukan kama wanda ya ɗauka ya kuma faɗin rahotanni kai tsaye a kafafen sadarwar zamani cewa ga adadin abin da aka kashe, ko ga hoton wanda aka kashe, ko ga hoton wanda aka raunata. Amidi Hasari ɗin ya sanar da yadda suka yi gumurzu kuma ma dai da sojojin Isra'ila a cikin tekun Bahar Maliya, inda ya ce sun ƙara kai hari akan wasu jiragen yaƙin Amurka, sun yi gumurzu da sojojinsu, sun kuma yi nasara, inda harin ya haɗa da jirgin Truman, Harry Truman na ƙasar Amurka USS, wanda suka saba kai wa hari. A cewar su, sun yi wannan ne domin martani game da kisan kiyashin da suke a Gaza da abin da suke aikatawa a Yaman, gami da aika da zazzafan gargaɗi na ci gaba da kai waɗannan hare-hare da akan wato Amurka, ta tabbatar mata ba tsoronta ake ba, akan Isra'ila ba a tsoron Amurka, za su ci gaba da abin da suke har sai an daina zaluntar Falasɗina waɗanda aka jima ana kai musu wato ko hari na ta'addanci da sunan wato ko yaƙi da ta'addanci. Muhimmin abu na biyu shine batun zanga-zanga. Zanga-zangar da aka fara yi a Gaza. Mutane dama na tuntuɓa ta game da abin da yake faruwa, suna cewa sun ga wai Falasɗina sun juma yawa Hamas baya, sun fara zanga-zanga da cewa su sauka. Ba shakka a halin da ake ciki wannan zanga-zanga tana wakana, kamar da ga 'yan zanga-zanga din suna kira da Hamas su fice daga Gaza domin Gaza ta zauna lafiya. Wannan ita ce buƙatar Isra'ila da Trump, kuma ita ce buƙatar munafukan 'yan siyasa na cikin gida. To maganar gaskiya, a wannan al'amari Hamas sun ba da amsa a kai. Sun ba da amsa game da wannan zanga-zanga a ƙarshe cewa maƙarƙashiya ce aka kunnu. Tun a lokacin da abin ya fara na san cewa abin da yake wakana kenan. Ban yarda cewa al'ummar Gaza ne gaba ɗaya suka shirya wannan zanga-zanga ba. Daidai da abin da jagoran Hamas ke faɗi a shafukan wato su na kafafen yaɗa labaransu, wani makirci ne da aka shiryo, wanda asali makirci ne na ita kanta Isra'ila, sai kuma wasu 'yan siyasa da suke amfani da wannan dama domin cimma buƙatunsu. Wannan wani abu ne makamancin abin da mu 'yan Najeriya muna iya bada labari lokacin da aka yi zanga-zangar yunwa. Mun ga yadda wasu suka fito suna zanga-zangar mara wa gwamnati baya. Muna gani duk lokacin da wata zanga-zanga sai an samar da waɗanda suke cin karo da waɗancan, ko dai dan a yi karo da juna a haddasa fitina, ko kuma dan a ruɗar da mutane. Da haka ana so a kishiyanci wata zanga-zanga ta musamman wacce Hamas suke shirin shiryawa a cikin Gaza, wacce ta kama da irin zanga-zangar da wato 'yan Nijar suka yi a lokacin da aka sako gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani a gaba. 'Yan Nijar sun yi gangami, sun cika saha, sun cika ko'ina, mazansu da matansu. Wannan ya hana 'yan mamaya su ci nasarar yakansu. Amma suna so su jarraba wannan fikira din ne a zahiri. Suna ta kira cewa da Juma'a da Asabar a fito a yi gangami, a yi zanga-zanga, a nuna rashin goyon baya game da abin da ake na kisan kiyashi, tare da matsin lamba da a daina kashe mutane a Gaza. Wannan kiran da suka yi ya yi wa Isra'ila ciwo, ko mu ce ya wa wasu 'yan siyasa da suke ganimantar wannan yaƙi a gefe. Su ne Harakatul Fatah, 'yan Fatah, suna so su ganimanci wannan dama in gaban Hamas ya zama su suke riko da Gaza. To an zo kan wata gaba da suka ga an raunata Gaza, ana ta kisan kiyashi, Netanyahu ya ƙara matsawa, Amurka ta matsa, bari su yi amfani da wannan damar su zugo wasu 'yan tsirari su yi zanga-zanga da nufin cewa Falasɗina sun juya musu baya. Wannan za a yi ne gabanin wacce Hamas suke kira da a yi ranar Juma'a da ranar Asabar. Kaga an juya a haƙiƙa kenan, an haifar da rudani. Kaga yanzu ko da an zo za a yi zanga-zangar a ranar Juma'ar da ranar Asabar din, sai a ce to duka sun fito ne wajen wato nuna rashin goyon bayan wato Hamas, tare da kira ga Hamas ɗin da su wuce. Daidai da abin da ɗaya daga cikin jami'ai na gwamnatin wa ofishin siyasa na Hamas ya ambata a wata gana ta talabijin da aka yi da shi, ya ambaci cewa abin da yake tabbatar da cewa wannan propaganda ce, wani abu ne da aka shirya da ƙasa, shine yadda Netanyahu da kansa yake sharing na wannan zanga-zanga, haka ministan tsaron Isra'ila a shafukansu suna sharing. Kaga abin ya musu daɗi, sun ji daɗi, kamar yadda zaka ga su a kai sharing a shafinka na Facebook, haka su ma suke sharing a shafukan su, suna ɗauka suna sakawa a shafukan su na sadarwa na zamani wanda suke nasu personal, sai su ɗauka su saka da mutanen su su gani, wanda hakan yake nuna maka suna jin daɗin abin da yake faruwa, kuma hakan yana nuna cewa akwai wata a ƙasa. Da haka ana kallon wanda zanga-zanga kawai ta propaganda ce ta Isra'ila, in ba ta Isra'ila ba ta wasu 'yan siyasa da suka gani hakan, wanda wannan shine abin da ya fi ƙarfi. To abin tambaya anan shine, shin hakan zai tasiri Wajen kifar da Hamas, ba shakka zai iya yin tasiri kuma ba zai iya tasiri ba. Mun ce eh, a'a ne, saboda zai iya tasiri idan adadin masu yi suka ci gaba da karuwa. Wannan zai iya tasiri a siyasance akan Hamas, amma ba zai tasiri ba saboda yawan waɗanda suke mara musu baya da sanin kuma su Falasɗina ɗin me ake nufi da ficewar Hamas da Gaza, shine ganin bayan su gabaki da shi yasa nake ganin wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Da haka da wannan nake gani ƙirjin mutane yayi sanyi game da damuwar da suka shiga kan wannan batun zanga-zanga wanda ake ta yaɗawa. Wannan ta fuskar diflomasiya kenan. Amma game da wato kuma ce field update a tadawuratul maidaniya, halin da ake ciki a yanzu a Gaza shine Isra'ila na ci gaba da kisan kiyashi akan Falasɗinawa. Akalla Falasɗinawa mutum 25 sun mutu, inda mutum 82 suka jikkata sakamakon har-haren Isra'ila wanda ta kai cikin awanni 24 akan wato fararen hula, daidai da abin da ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta sanar. Wannan har-haren da irin wannan kisan kiyashin kusan abu ne da yake ta maimaituwa dare da rana tun bayan da Isra'ila ta koma kai har-harenta, duk da kira da ake da a tsagaita wuta da yadda ake ta ci gaba da tattauna tsakanin masu shiga tsakani. Duk sanda wani abu faru, Netanyahu yakan fito ya ce za su ƙara matsin lamba da ga Hamas har sai sun sallama iko ga wato da Gaza. Ba shakka wannan yana nuna maka wato suna yi ne da manufofinsu na siyasa, ba na nufin wato wanzar da ita kanta Isra'ila ba, sai don wanzar da tasu wato gwamnatin. Da haka daga cikin waɗanda wannan har-hare ya ratsa da su akwai Abdullatif Kanu, mai magana da yawun Hamas. Ba shine Abu Ubaida ba kamar na faɗa, shi wannan yana sama da Abu Ubaida ma, domin shi Abu Ubaida na wakiltar rundunar ne ta mayaƙa ɓangaren Alkassam, shi kuma Hamas yake wakilta ga baki ɗaya. Ya yi maganganu masu yawa waɗanda ba su yi wa Isra'ila daɗi ba, kuma na cikin waɗanda ta lissafa a cikin jerin mutanen da take nema, kamar da Abu Hamza yana cikin jerin mutanen da take nema. To ƙarshe dai wannan har-hare sun ratsa da shi, inda harin ya yi sanadiyar mutuwarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makoma. Amma game da halin da talakawa suke ciki, kar ka so ka gani, kar ka so ka ji irin musibar da talaka ke ciki ta matsananciyar yunwa da barazana da fargabar an binne wannan yanzu an jima wanda aka binne gawa da shi, shi ma ana iya binne shi an jima, saboda kisan kiyashi da ake yi. A halin da ake ciki, ɗaruruwan Falasɗinawa a Gaza suna cikin barazanar faɗa cikin yunwa sakamakon ƙarancin abinci mai gina jiki, kamar da hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta bayyana hakan. Duka wannan sakamakon wato takunkumin da Isra'ila ta ƙaƙuba musu. Sama da wata guda kenan ana tsare da su, an datse musu hanyar shigar musu da abinci da ruwan sha da wutar lantarki da iskar gas da sauran kayayyakin more rayuwa a idon duniya, tare da kashe su da ake. Duka wannan ƙarƙashin zunubi na duniya gaba ɗaya, wanda na ce Allah ba zai ƙyale duniya ba sai ya mata hukuma. Wannan ba zai takaita kan Isra'ila ba, zai hada da Larabawa, zai hada har da ƙasashen mu baƙaƙen fata, har mu 'yan Najeriya, duk kowa sai ya shiga ciki. Sai kuma na faɗa a watan Ramadana, ban ji wani wasu wanda suke addu'a kan Falasɗina su samu aminci, duk ba yi ake ba. Amma da masu yi ba su da yawa, duniya ta yi shiru. Yin shiru akan kisa, ko da waɗanda ake kashe ba musulmi ne bisa zalunci, kamar taimaka zalunci ne. Allah Ubangiji ya kyauta. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.